والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma badu, ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau cikin rahamar Allah da iyawarsa da gwanintarsa har mun shiga kwana ko rana ta 11 yau ga Ramadan, kasancewar yau Litinin 11 kenan daidai ga watan Ramadan 1441, kuma a cikin kalandar Bature 4 ga watan 5, watan Mayu kenan, 2020. To, ina tambayoyinmu?
Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina da tambaya, don Allah ina so tambaya ta ta isa gurin malam. Ni ce nake al'ada, amma bayan kwana 3 ko 4 takan tsaya na wasu awanni ko kuma kwana ɗaya. Ya halatta in yi wanka don awannin ko kwana ɗaya? Na gode.
Ƙa'ida hukunci yana tattare da dalili ne. Idan dalili ya ji haramci a dalilin zuwan jini, to sai aka wai gari wannan abin da ke haramta wannan abin da na ambata babu shi, shine jini din. To shikenan, magana ta ƙare. Saboda haka da zaran wannan jinin ya ɗauke a wannan lokacin, komai ƙarancin lokacin, maza sai ke sallah, tunda kin tabbatar da cewa jinin nan ya tsaya. Dama Allah ta'ala abin da ya hana ya tambaya shi ne me? Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'atna fil mahid. Ku nisanci mata fil mahid a ciki. To yanzu babu jinin, muddin jinin ya ɗauke miki a wannan lokacin, shikenan ki wanka ki sallah. In ya dawo to kin san ya dawo, sai ki koma zuwa ga yanayin da yake na rashin sallah da abin da ya kama da haka, har ki san adadin kwanakinki da za ki haɗa lissafi jinin ya katse ya ɗauke. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Tambaya ta gaba, Ismail Wakil ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimaki malam, ya ƙara masa ya saka masa da alkhairi, amin.
Wa iyyakum.
Malam, ina neman bayani akan sunan Muhammad Wakil. Malam, ina so na san ma'anar sunan, a tashi lafiya.
To, Muhammad Wakil ko Muhammadul Wakil. To, mu fara dai da Muhammad, khairul asma na mutane, mafi alkhairin sunaye na ɗan adam gaba ɗaya, wanda har a lokacin da muke karatun sira a nan mun karanta inda Dr. Mustapha Murad, ɗaya daga cikin ulama al-Azhar, yake cewa an taɓa samun wasu Larabawa dab da bayyanar manzon Allah, Ƙuraishawa ne, matayensu duk suna da ciki, da suka yi tafiya zuwa Sham sai aka ba su labari ai wani annabi ya kusa bayyana, wanda annabin duk duniya ne gaba ɗaya, zai fito daga wannan yankin naku, sunan shi Muhammad. Waɗannan Larabawan saboda kwaɗayin ina ma a ce su ne, kowanne da ya koma gida ‘ya'yansa matayensu kai suka haihu, duk suka haifi mazaje, sai kowa ya sa mai suna Muhammad, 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 wai saboda su shanyo kai, fatan su ya zamanto shine annabin da ake buƙata. Amma kuma Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Wai me yasa na faɗi wannan? Ina nuna yadda mutane ke sha'awar wannan suna Muhammad. Fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadun wa shaqqa lahu min ismi liyujillahu. Fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Muhammadu suna ne mai kyau, babba, mai matsayi, har masu bincike na cewa sun yi bincike babu sunan da a duniya ake sanyawa mutane irin Muhammad. Kafirai suka faɗa a cikin statistic ɗinsu misali, wanda wannan ya kamata shiga cikin littafin Guinness na record, cewa ainihin sunan da aka fi sanyawa mutane a duniya babu irin Muhammad. To wannan abu ne a fili. Amma alwakil, la'alla shine dalilin ma tambayar ka. Wakil wannan ai kirari ne ai. Eh, kirari ne. Ma'anan wakil na nufin wakili, ba shi kenan ba? Waye wakilinka? Ai larabci ne Bahaushe ya hausantar. Ni ne wakilin wane. Misali gun wanda ke zuwa a ɓarayin ango ana kiransa wakili ko wasiyyi. Saboda haka idan ka ce mutum sunan shi Muhammadul Wakil, Muhammadu Wakili mai wakilci.
Wannan kirari ne, Muhammad da shine sunan, wakil ɗin kuma wato wakilci ne. Da haka suna ne mai kyau shi ma, ko ma'ana ce mai kyau. In kaga zaka sanya ma ɗanka suna, to ka sa masa Muhammadin kawai, ya wadatar. In ya so ka ce eh ana masa kirari da wakili, tunda ka san yau zamanin ce to ga sunan shi, to kirarin sa me? Haka muka samu kanmu a wani irin yanayi, ga suna ga kirari, to za je sunan shi wakili. Allah kuma ya sa a yi wakilci na alkhairi. Na'am.
Tambaya ta ƙarshe, Adam Idris ya ce, assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa iyyakum wa iyyakum.
Malam, menene hukuncin saki ga mace tana jinin haila ko biki? Allah ya kara malam lafiya.
Amin wa iyyakum. Sakin mace a haila bisa ittifaqi malamai baya halatta. Gaba ɗaya haɗuwarsu ta tafi akan cewa baya halatta mutum ya saki mace a cikin jini, jinin haila daɗa ko jinin biki. Saboda faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ya kai wannan annabi, idan kuka tashi sakin matayenku, to ku sake su li'iddatihin, a tsare a lissafce, wato bisa lissafin jininsu, wanda babu wani jini da suke ciki da za ku sake su akai. Kenan duk wanda ya saki mutum a cikin jinin al'ada to ya saɓi Allah. Wannan kenan. To amma sakin yayi ko bai yi ba, nan ne ma'abota ilimi suka yi sukuwa a fagen karatu. Wasu na cewa tunda ya sake ta tare da dai haramun ne yayi, amma sakin kuma yayi. Eh, ya muna na ladabi wajen saki, amma kuma at-talaqu yani qa'im waqi', sakin yayi. An gane, saki yayi, lakinnahu athima, yayi laifi. Wannan akwai wannan ra'ayin. Ra'ayi na biyu na cewa sakin bai yi ba, wanda wannan mun fi karkata zuwa ga wannan fahimtar. Dalili saboda ya fi kusa da dalili mai ƙarfi. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa da ya taɓa sakin matarsa tana cikin jini, annabi ya ce kai mai data, idan ta ƙara jini ka sake ta. Saboda haka mu kiyayi zuciya da ɓacin rai a ce a yi saki a cikin jini. In aka saki mace a jini, sakin bai yi ba, ta koma tukun, saboda nassin Qur'ani, fatalliquhunna li'iddatihin, ko sake su, kaga ko sake su lokacin tsarkin su. Kaga wannan umarni ne, kuma kullum umarni yana fa'idantar da wajibci ne. Al'amru al-mujarradu yaqtadi al-wujub. Shi umarni wanda yake tsurarsa, idan baka da karina da ke kau da umarnin daga wato wajibci, wato nan wace karina ta kore haka din misali nan. Saboda haka sakin mace, ina maimaitawa, a cikin jini baya halatta, kuma an yi bai yi ba, a bari sai idan ta ƙare sana bana. Kuma zai kamata ma alƙali ya dinga yin ta'aziri ga duk wanda ya wannan sake cikin jini, a bulale su, alƙali ya dubi girman wannan laifin a hukunta su. Saboda malamai suna cewa man mamine ne, man amina al-uqubata asa al-adab, man amina al-uqubata asa al-adab. Duk mutumin da ya san ba abin da za a yi mai, shine amina al-uquba ko, shikenan sai muna ladabi, ya dinga abin da ya ga dama, saboda wato babu gagarare sai barare. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Aya mai lamba 188 a cikin suratul Baqara. Wa billahi tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ke cin dukiyoyinku tsakaninku da barna. Daga cikin kyawun addinin Allah da shari'arsa, wato gyara da kuma gyatta da kuma daidaita alaƙoƙi tsakanin mutane. Dukiya ko in ce kuɗi, ka san yadda yake da shiga zuciya. Ɗan adam game da son dukiya ba wasa ba ne, wa innahu li hubbil khairi la shadid. To sai aka karantar da mu wato a kiyayi cin dukiyoyi tsakanin junanmu da barna. Can cikin aya mai lamba 29 a cikin suratul Nisa, Allah ya faɗi irin wannan magana.
Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Duk saƙon ɗaya ne, ya ku waɗanda suka imani, kar ku ci dukiyoyi tsakaninku da ɓarna idan ba kasuwanci ba ne wanda kuka yi bisa yarjejeniya. To kar ku ci dukiyoyi tsakaninku da ɓarna. Kamar ya mutum ya karɓi bashi ya ƙi biya, yana da hali ya biya, kuma ya tabbata cikin hadisi matsalul ghani zulmun, matsolanci na mawadaci, yana da hali na ya biya sai ya yi ainihin ƙirmisisike gadama gas ya ƙi biya, alhali kuma ya san yana da hali ya biya kuɗin. Hadha zulmun yubihu irdahu, har haka ɗin ma yana halatta mutuncinsa shi wannan mutumin. Yana daga cikin cin dukiya da ɓarna, wato tsuga makaya kuɗi, kamar abin da mutane suka yi wancan satin da aka ce an buɗe Kano a cikin wannan hali. Mun sha magana kan wannan. Haka kawai sai mutane suka wasa wukansu saboda muguwar zuciya. Cin dukiya ne da ɓanna. Wai har wani ke cewa wallahi sun ci ƙazamar riba sai dai a yafe musu. Ya yafe musu wannan kuma mutum shi ya sano. In dai ka san abin tsiya kai bawan Allah, to Allah ta'ala dai ya rubuta wannan abu ɗin misali. Shi yasa ɗaukan mataki a sa ido kan wannan muhimmi ne. An gane? Yana daga cikin cin dukiya da ɓarna. An gane? Ka ɗauki misali, mutum aikinsa ne fenti yake, sana'arsa fenti. A ce da Allah wani fentin nan a bokitin fenti nawa kake ji zai ce eh bisa kintace muna buƙatar bokiti 30. Mai kaya ko mai aiki ya sayo bokatan fenti 30 ya bashi, ya biya shi. In ya tashi duk bokatan kuma sai tattara ya ɓoye bayan ba nashi ba ne. Shi ma cin dukiya daban dan ba baka ba, haramun ne idan ka ci sai idan mai shi ne baka. Yana daga ciki masu sana'ar casar shinkafa, rice mill. Ka iska mutum ya yi noman shinkafa ya je kamfanin da ke casar shinkafa. Kai mai aikin casar shinkafa an biya ka kuɗin casar shinkafar. Da fata an gane, an yi alawaja za a biya ne komai keke da keke. Sai ka iske tsabar shinkafar ya ba mai ita buntu ɗin, buntu buntu buntu, sai kuma ya riƙe. Dan akwai wanda ya kai ce wallahi malam mu haka muke, na ce wace kuke yin haka? Wannan buntun ba naku ba ne fa, tunda an biya ku ladan aiki ku maida wa mai shi, sai idan ya ce to shi kenan ladan aikin ka buntun in ka yarda. Amma muddin ka casa masa shinkafa kuma ya biya ka, haramun ne ka riƙe wannan buntu dan ba naka ba ne. Domin sai a riƙe a je kuma abin da ake kira chicken feed, abincin dabbobi na musamman. To ka ci haramun dan ba naka ba ne. Duk wannan yana daga cikin ma'anan la takulu amwalakum bainakum bil batil. Misali masu sayar da kaji, saboda hikimar tafsiri shine ka kulla alaka tsakanin nassoshi da alwaqi' da abin da ke faruwa a rayuwa. Sai ka iske masu sayar da kajinmu da yawa, sai ga kajin su sayar, sai su kwashe kayan cikin da hanjin da kundun da hantan da kai da kafa su ɓoye. Ah, inda ba su da amfani to ai wannan ai kashi ne, amma kuke tacewa kuke sake saidawa? Ko ba sa sake saidawa ne? Saidawa suke ai. To wannan haramun ne, ba naku ba ne. Saboda da Allah ya tashi yin kazan ai yayi ta da kundu da kayan ciki da komai da komai, ba haka yi ta ƙwarangwal ba ta da wannan kayan ba. Dan me kuka cire? Waye ba ku? La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Yana daga cikin cin dukiya da al batil, teloli ka iske wato su yi ɗinki, a ba su ɗinki yadi in ya rage, wasun su ban ce duka ba, dan ba a tara lalacewa ko sai ga sun ɓoye yadiddika ɗin, sun ɓoye wallahi yadin nan naka da kyar ma ya kai, ragewa suka yi, su sake yin kaya na yara a je a sayar. Wallahi kun ci kamaya kamaya, kun ci haramun, ba naku ba ne. Yana daga cikin cin dukiya da ɓanna, kamfani ka iske kamfani ya ce yana neman ma'aikata kaza, duka duka ma'aikatan da suke buƙata ba su fi guda ainihin 20 ba. Sai su je su bugo fom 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 wajen fiye da 500. Sai duk wanda ke buƙata ya rubuta application, kuma sai a gaya maka wannan application non-refundable ne, kuɗi ba zai dawo ba. Mutane su yi ta zuga su saya misali, kuma ku kun sani kuna buƙatar mutum 20 ne, amma kun gurza ainihin application form wajen guda 500. Kun ci, kuna tsammanin kun ci bulus, wallahi kun ci kamaya kamaya, ba naku ba ne. Na'am, hukumomi suna yi ƙwarai da gaske da yawa. Ko ka iske admission a jami'a, ka iske ana samu Wani kawai yana takama da ai shi admission officer ne, shikenan ya kulla alaka tsakaninsa da iyayen yara, a kawo kuɗaɗe, sai wanda ya ga dama a zaɓa bashi admission ɗin misali. Duk wannan musibu ne suna nan sun mana da baibayi da yawa. Ko ka je tashar mota, Alhaji za ka tafi Ibadan ne? Eh. Za ka tafi Lagos? To mota ta cika, ashe yan cuwa-cuwa ne, ba kowa a mota, ba kowa. Sai ka iske bawan Allah ya ba da kuɗi, a karɓi kuɗin nashi, ya dinga zara ido tsakanin wato windon mota, ba kowa, kuma bai isa yi wannan magana, bai isa yi direba magana. Direba ce ka bani kuɗi ne, kuma bai bashi ba. Waɗannan abubuwa suna nan kaɗan ne kawai, hadha ghaidhun min fayd, na abin da ke faruwa na cin dukiya da ɓanna. Shi yasa Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ko mace ka aura ka ce sadakinta lokacin da ta haifa min ɗa na farko zan biya ta sadakinta, wannan ya halatta ko? Nikahu tafwid kenan, ya halatta sadaki zuwa wani ajali. To shikenan ta haihun kuma sai ka kibiya misali, bai halatta gare ka. An gane? Kai ko tsintuwa kai a masallaci ko a wuri na jama'a ba a yadda ka ci ba. Ka je a cigita shekara guda, labudda min at-ta'rifi lil-luqati, an gane ko? Sanatan kamila, shekara guda. Wannan saboda a getta a gyara mana alaƙoƙi tsakaninmu. Amma ina son duniya da son dukiya da sai an mutu kawai ai a dukiya, ya sa Allah na kiran mu, amma muna dosar wani wadi daban. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, haka ne? Kar ku ci dukiya tsakaninku da ɓanna. Har ma maka ƙari, akwai waɗanda wai Allahu akbar sai su je banki su karɓo kuɗaɗe sababbi karkar, mint, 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 sai zo da 5,000. Ya ce to tunda za ka je ƙauye kuma ka san sallah ne, na san za ka yi, za ka ba da goron sallah tunda sababbi ne karkar, ga 5,000 sababbi, kawo min tsofaffi 5,000 da kaza. Kun gane? Me dalilinsa? Ya baka sabo, ai za ka je ka burge, za ka je ka kira kasuwa, za ka kira lambarka da wannan kuɗin. Ai wani yana da kuɗi misali. To da haka misali, alhali da sabuwar naira da tsohuwa in suka shiga kasuwa, yaya? To akwai abin da suke cewa wai the purchasing power, the purchasing capacity, alquwa ash-shira'iyya lil umla al-qadima wal jadida siyan sawa sawa, ba bambanci. To saboda haka wannan ƙari da aka yi maka shi ma haramun ne, ila ghairi zalika na daga misalai masu tarin yawa. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyi tsakaninku da banna, wa tudlu biha ila al hukami, ku karkatar da dukiyoyin zuwa ga masu mulki, kuna ba su na cin goro. Lita'kulu fariqan min amwalin nasi, dan kuke cinye, kuna cin wani yanki na dukiyoyin mutane, bil ithmi, akan laifi da zunubi, wa antum alhali wal hal, kun san haka din laifi ne. Wato kenan kaga inda abin yake da mamuni, amma san laifi ne ai. Idza kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Shi laifi in baka san laifin ba ne da sauƙi sauƙi, to in ka sani fa sai Allah ta'ala ya ce wa antum ta alhali kun sani wanda ba daidai ba ne. Aya ta gaba.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Aya mai lamba 100 kenan da 89 daidai cikin Al-Baqara. Yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam dangane da al-ahilla, wato jirajiran wata. Domin ahilla jam'i menene? Hilal. Hilal Bahaushe kan ce me? Jinjirin wata, the crescent. To idan ko yawa sai ka ce al-ahilla, jirajiran wata. Ma'ana suna tambayar ka, aya muke ganin wata sai fito dan firiri, pendoro, siriri, can ya girma ya kammala, me labarin ne? To sai Allah ta'ala ya jibinci ba da amsa din. Allahu akbar.
Suna tambayar ka, saboda me suke tambayar ka ya manzon Allah? Domin kai ne manzon Allah, kai ne ke da miftah na ilimin Ubangiji, kai ne wanda Allah ce na'am wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadluhu alayka azima. Suna tambayar ka ya Rasul game da al-ahilla. Qul, suna kiransa al-uslubu talqini. Allah na lakanta masa amsa. Qul, inda za tambaye ka faɗi kula kule a Qur'ani nawa ne? Suna da yawa. Qul wa nabiyukum, na'am, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul. Inda za baka assignment a ce da Allah ka je ka tattaro qul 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 a Qur'ani, ai suna da yawa ko? Na'am. Qul, gaya musu, hiya mawaqitu linnas. Yo ai wato jariran watan da kuke gani, wato lokuta ne ai dan mutane, linnas ai limanafi'a taqa linnas. Araftum? Domin a dalilin wannan jirin wata muke sanin a Ramadan ya kama ko? Yanzu yau har mun shiga kwana 11. Ai kaga watan Ramadan ba ya fara ba ne gansan sam, a hankali ya fara daga ahilla ne ai. An gane? Idza ra'aytumul hilal, in kun ga jinjirin wata ku yi azumi. To da haka sai aka ce gaya musu hikimar ganin wata jinjiri, e ai lokuta ne na mutane, wal hajji kuma dan kusan lokacin aikin haji. Domin Allah ce alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuq wala jidala fil Hajj. Can cikin aya mai lamba 197 cikin Al-Baqara. Kenan Allah ya ce wato waɗannan watanni, jariran watan nan, saboda lokuta ne, lokacin kaza, lokacin kaza, wata sai fara siriri cika, kaga lokaci ne da kuma sanin lokacin aikin haji. Sai ce walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhriha, ba nagarta ba ne, ba da'a ba ne a ce ku shigo gida ta baya. Walakinnal birra, sai dai nagarta ita ce tana tattare da manittaka, wanda ya tsoraci Allah. Kun ga wannan sai ta kama da aya ta 100 da aka ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man, har zuwa guda 10 ɗin nan. Har mun yi bayani kan hikimar laysal birra da yanzu kuma walaysal birru, wancan fata wannan da kasra mun yi bayani. Can akwai taqdimi, nan kuma akwai ta'khiri. An gane ko? Saboda haka Allah ta'ala ya ce nagarta na tattare da wanda ya ji tsoron Allah ne. Wa'atul buyuta min abwabiha, kuke shigo gidaddaji ta kofofinsu. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah, la'allakum, tabbas za ku rabauta. La'alla a nan tana nufin taraji ne, amma a tsarin Ubangiji in dai da tsoron Allah to akwai takwa, akwai samun rabauta. Saboda ainihin inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mafi mutuncin ku a gun Ubangiji wanda ya fi ku tsoron Allah. Wa qatilu fi sabilillah.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Ci gaba.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. Aya 190 kenan cikin Albakara. Nan kuma sai Qur'ani ke koyar da mu wato tsarin rayuwa da yadda ya kamata kullum mumini su kasance cikin tsadar wannan addini ya sa yana da makiya da yawa, addinin yana da magabta da yawa. So ba zai yiwu a baka wannan aqida, wannan addini, sannan ba a jarrabe ka da mai gaba da addinin ba, kuma kai ne za ka tsaya ka kare musulunci a kowace irin kama, a kowane irin yanayi wanda Allah ta'ala ya da shi. Allah ce wa qatilu fi sabilillah, Ku yi gwagwagwa wajen tabbatar da addinin Allah. Qatilu, ku yi yaƙi, an gane ko? Wato wajen tabbatar da hanyar Allah. Wa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, waɗanda ke yaƙar ku. An gane? Wala ta'tadu, amma a lokaci guda kar ku wuce iyaka. Wato ko da a fagen yaƙi ne, musulunci ya karanta da mu abin da ake kira ladabin yaƙi. Misali, kaga a tsarin da addininmu ya karantar da mu, in aka je yaƙi ba a kashe tsofaffi. Misali, ba a zuwa a sare bishiyoyin da mutane ke amfana da shi. Sai an kai yanayin da wato yaƙar kafirin ta kai, to duk abu wanda yake zai kai ga amfani gare su sai ku yi attacking ɗinsa. Tunda zamanto alharbiyun ƙarara sun muku irin wannan. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Da fata an gane ko? Saboda haka wato ku yi yaƙi don ɗaga addinin Allah, ko kuma ku yaƙi waɗanda ke yaƙar ku domin ɗaga addinin Allah. Amma wala ta'tadu, kar ku yi al'itida, shishigi da wuce iyaka. Saboda inna Allah, lallai Allah, la yuhibbul mu'tadin, baya son yan wuce iyaka. Al'itida, kullun shishigi babu kyau. Yanzu misali, ko cikin addu'a, Allah baya son mai shishigi. An ce ɗaya daga cikin sahabbai ya ji ɗansa yana addu'a, ya Ubangiji, ina roƙonka koren bene ɓangaren dama in an zo shiga aljanna. Ya ce, masha Allah, har ka je ka ga aljanna ne har kake tambayar kore ɓangaren dama misali. Ɗaya kuma na cewa, Ubangiji, ina neman tsarinka da wuta da kunamunta, da ce ka ga malam, ista'iz billahi minan nar, fa innaka in u'izta minha u'izta biha bima fiha. Ka nemi tsarin Allah daga wuta kawai, in an kare ka shikenan. Naji annabi ya ce, sai ki ga ma ɗansa sallallahu alaihi wasallam, za a samu wasu mutane suna shishigi, suna wuce iyaka wajen addu'a. To Allah baya son masu shishigi da wuce iyaka. Waqtuluhum, ku yaƙi kafirai. Waqtuluhum, ku kashe su, haythu inda kuka same su. Tunda sun yaƙe ku, sun muku ta'addanci, sun kore ku, sun hana ku ibada, to kar ku tsaya haka kawai. Ku yaƙe su ko da ya kai ga kisa. Kalmar waqtuluhum ba waqatiluhum ba ne. Kalmar waqatil awsa'u da'iratan min waqtul. Waqtul asalin kisa kenan, amma waqatil ka yaƙe shi. In aka ce ainihin wani ya yaƙi wani, duk wata hanya da zai bi wajen kawo masa cikas, ai shine muqatala kenan. Araftun? To kafiran da ke yaƙar ku, ku yaƙe su, suke kashe ku kuma ku kashe su. Shine waqtulum haythu thaqiftumu, inda kuka tadda su, wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su daga gidajen ta inda suka fitar da ku. Waɗannan fa ana nufin alharbiyin kenan. Amma kana iya samun kafiri musta'aman, amintacce ne, ko da kafiri ne ya zo ƙasar mu, ƙasar musulmi, yana da takardun zama ya aiki, don me za ka taɓa shi? Ko kuwa akwai kuma azzimmi, ko sannan kuma akwai almu'ahad, wanda duk ya taɓa waɗannan ya ɗebo kansa fitina. Ana maganan waɗanda suke sun zare muku takobi sai ku tsaya su yanka ku su kashe ku, lalala. Sun yi muku sai ku musu. Idan sun tuba ba, kamar yadda za mu gani nan gaba. Wa akhrijuhu min haythu akhrajukum, ku fitar da su daga gidaddajin su, su ma inda suka fitar da ku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. To kaji wannan magana. Can gaba ya ce me? Wal fitnatu akbaru. Haka ne? Wuri biyu a Bakara. Nan ashaddu, kafin ka je kan izin wazkurullah. Bayan wazkurullah, wal fitnatu akbaru min al qatl. Allah ya ce ai fitina ta fi muni sama da kisa. Fitina ana nufin shirka kenan. Shirka ake nufi. Fitina kan zo a Qur'ani a ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anonin akwai mai ainihin wannan. Allah ta'ala ce to ai shirkan da suke yi, shirkan da suke yi, ku bari suna shirka, wannan shirkar hadarinta ya fi girman zunubin dan ka kashe su ai. Tunda suna kashe ku ne, suna yaƙa ku ne ku bar musuluncin domin a dasa shirka. Allah ce a da ku gama da su yan wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka ta fi hadari, ta muni sama da kisa. Araftum? Amma wala tuqatiluhum inda al masjid haram hatta yuqatilukum fi. Amma kada ku yaƙe su nan wajen masallaci mai alfarma. Al-masjid haram ina kenan? Makka kadai, Madina fa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ni ma na haramta Madina yanda Allah ya haramta Makka. Shi yasa muke kiran masallacin harami na Makka da na Madina al-haramani sharifa, ko harami guda biyu, sacred houses guda biyu, dukansu harami ne. Araftum? Ka dubi hikima, ana kiransa da suna albaitul haram. Kar ka zo ka ce gida na haram. Haram a nan na nufin me? Alfarma ne. Shi ne nake jin wani gwanin hikima yake cewa kaifa tatufu bil baitul haram wa batnuka mamlu'un bil haram. Ta ya zaka zo kana kewaye albaitul haram, cikin kana cike da haram? Jinas. Haram na farko mutuntawa ne, haram ta biyu munanawa ne. Atatufu bil baitul haram wa batnuka mamlu'un bil haram. Yau ka zo kana tawafi da albaitul haram, cikinka kuma kwajaja da haram. Alharamul awwal limana wa thani limana. Almuhim, kar ku yaƙi kafirai nan wajen ɗakin Allah mai alfarma, masallaci mai alfarma, hatta yuqatilukum fi, har sai in sun yaƙe ku. Kaga ya ƙara nuna maka su ke fara ta'addanci. Fa in qataluukum faqtuluhum, in sun yaƙe ku ku yaƙe su. Kadhalika jaza'ul kafirin, haka ɗin shine sakamakon kafirai. Fa in intahu, amma idan suka daddara, idan suka bari, daga intaha yantahi intiha'an ko, idan suka daddara, to fa inna Allaha ghafurur rahim, tabbas lalle Allah mai yawan gafara ne, rahimun mai yawan jin kai ne. Ghafur fa'ul, rahim fa'il, sigogi ne guda biyu da ke fa'idantar da mubalagha wajen waɗannan alkhairai guda biyu. Wa qatiluhum.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su iya rai iya fata, ta yanda har fitina ba za ta wanzu ba. Ma'ana ku yaƙi kafirai har sai shirka ta gushe ta kau. Wa yakuna dinu lillah, addini miƙaƙƙe na gaskiya ya zamanto na Allah ne kawai, babu shirka, abota masa shi kaɗai jalla jalaluhu. Fa in intahu, idan suka daddara suka hannu gabarin ta'addancin su, to fala udwana illa ala zalim, ba a yin kar ta san kar sai akan azzalimai. Araftum? Na'am.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. Watanni masu alfarma, yau ai masu dukan watanni masu alfarma ne. An gane? Wal hurumatu qisas, kuma ai alfarmomi gugan juna kan gugan juna ne. Kamar yaya? Ma'ana tunda su ba su kalli wata mai alfarma har sun yaƙe ku ciki har a kusa da masallaci, su ma ku yi musu. Wal hurumatu qisas, in suka yi magana a Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu cikin wata sai kuma cikin wata alfarma kuka taba mu ai, in ba ka ba a yaƙi ciki. Da fata an gane? Wal hurumatu qisas faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda ya shishigi akan ku, kuma ku yi shishigi gwargwadon shishigin da yayi dangane da ku. Wattaqullah, ku kuma ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine fi'ilul ma'murat wa tarkul manhiyat, yin yi din ubangiji da barin bari na ubangiji. An gane ko? Yace alayka bi taqwallahi fi kulli lahzatin wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa'a al-islam Salman Farisin wa qad wada'a shirku sharifa na'am Aba Lahab. Na hore ka da tsoron Allah a kowane lokaci, kar ka yi takama da tutiya da matsayinka kai dan wani jikan wani ne. Domin ga Abu Lahab dangin Annabi dan wuta ne, dangantakar bata mai amfani ba, a yayin da kuma Salman al-Farisi ba Farisi dan aljanna ne saboda takawarsa. Haka shi ma mu ƙara Sayyidina Bilal baka fata ne irin amma dan aljanna ne.
Kenan inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Saboda haka Allah ta'ala ce ku ji tsoron Allah, ku sani lalle Allah na tare da masu taqwa. Idan aka ce Allah na tare da kai, to duk duniya ma ta tafi abinta mana misali. Saboda ma'iyyar Allah ita ce. Idan kana da ma'iyyar Allah kuwa, to kana da ma'iyyar koma wane ne kuwa. Allah ka samu dace. Na'am.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka ila akhir al-aya. Ku ciyar da dukiyoyinku saboda ɗaga hanyar Allah, sabilillah. An gane? Wala tulqu bi aydikum, kar ku ɗauki hannayenku ku yi jifa da hannayenku ila tahluka, zuwa ga halaka. Nan yayi ta'abiri da aljuz'u ma iradatul kull. Kar ku yi jifa da hannunku, to hannun kawai ake nufi kadai? Ala, kar ku yi jifa da kanku. Ko Bahaushe kan ce ka je ka sa kanka cikin halaka, to kan ne kawai, banda kafa, banda agara, banda Kwankwaso. A wannan azanci ne kawai cikin magana, yani balaga ce, yani a yi ta'abiri da wani ɓangare amma kacokan ɗin ake nufi. A arabtum? Wasu kan ce abin da ake nufi da wala tulqu bi aydikum shine kar ka je ka jefa kanka a halaka. Alal misali, sukan ja wannan aya, ka zo kana tuka mota, mota mai malejin gudu 260, kana tafiya 200, wala tulqu bi aydikum. Na'am, amma siyakin ba haka yake ba. Siyakin ta zo ne, ya zo ne akan magana ciyarwa. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka ay bi adamil infaq. Shine asalin siyakin kenan. An gane? Kar ku yi jifa da kanku cikin halaka wajen hana ciyar da dukiya a cikin hanyar Allah. To ba halaka kai da kai ba ne? Wannan ita ce fassara mafi kyau, tare da ba ma kore yiwuwar wancan faɗaɗɗiyar magana ɗin. Domin in ka kalli lafazin, ai lafazin ne faɗin gaske. Al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab. Ina. Amma asali sai ka koma zuwa ga siyakin. Ku ciyar da dukiyoyinku dan Allah, kar ku yi jifa da kanku zuwa ga halaka. An gane? Sai sake ce wa ahsinu. Kaga shi ke ƙara tabbatar maka da mana wala tulqu bi aydikum, ya mai da kai zuwa ga ihsani, saboda infaki ɓangaren ihsani ne. Araftum? Ihsani kyautatawa bayin Allah. Yace ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum latalama malakal insana ihsanu. Kyautatawa mutane sai ka mallake su. Sautari ihsani ya sa an mallaki mutum. Har sukan ce al-insan Abdul ihsan ko al-insan asirul ihsan. Shi mutum ribataccen kyautatawa ne. Araftum? Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muhsinin, yana son masu kyautatawa, alladhina yunfiquna fi sabilillah, waɗanda ba sa yin jifa da kansu cikin halaka. To bayan mun ji wannan, sai siyaƙin kuma na Qur'ani mai girma cikin Al-Baqara sai karkata zuwa ga taɓo ɗaya daga cikin wato manya-manyan muhimman abubuwa wanda Allah ta'ala ya farlanta mana. Dama ai mun samu introduction inda ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. To yanzu za ta mana aikin hajjin ne, wato ga daga la'alla mun sani ko lokacin na da yalwa ba. Bismillah.
وأتموا الحج والعمرة لله. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فمن جاء منكم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
اتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Aya mai lamba 196 kenan. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Atimmu. Allah ce ku cika hajji da umra dan Allah. Ya salam. Kenan kar ka je hajji da umra dan riya. Karka je hajji da umra dan a ce ai duk shekara ai ba dama ne. A kul kai wannan, Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa waɗanda muka samu labari wai idan sai a je wal ka ji ana cewa an je an zauna a Darut Tauhid a jikin harami, a ɗauki hira na isa da taƙama da ruba da kakaci da burokoko ana kaiwa wurin. Ai bana wani bai zo ba, ha, ya faɗa kwata, a ce zai gasa da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halalacewar mu ta kai mu je gaban Allah muna irin wannan kakacin? To wanda ke karɓan hajjin ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika hajji da umra dan Allah. Hajji da umra baya cika dan Allah sai idan guziri na halal ne. Yace idza hajjajta bi malin asluhu suhtu fama hajjajta walakin hajjatil iru. Wai idan ka kuskura ka je kai aikin haji da kuɗi na haramun, to ba hajji kai ba, raƙuma ne suka yi ihu suka dawo kawai. Ba hajji kai ba, hajijiya kai, gafata malam. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Mutum ya saci dukiyar gwamnati, ya yi sata, ya yi sata, sai ai bari in je umra, ai ba komai, wallahi kuskure. Wallahi kuskure kai. Har ma malamai na cewa al-afwahul ja'i'atu aula min al-masjidil haram. Bakunan da ke da yunwa a gida ka tsaya ka ciyar da su ya fi ka yanke tikiti ka je aikin hajji. In dai kana da waɗanda suke dole ne ka ciyar da su, ba su ci ba su sha ba, ka ce za ka je aikin hajji, ga hajjin ka nan gida ka ciyar da su. Akwai tartibul aulawiyat. Araftum? Wa atimmul hajja, ku cika hajji, wal umrata, da umra, amma lillah, dan Allah. Mu ƙara tsayawa a nan. Shi hajji wannan tafiyar, tafiya ce kamar kowace tafiya. Ana son har ma ka bar wasiya, ka bar ma 'ya'yanka da dangi. To in na dawo to shikenan. Idan ta Allah ta kasance, to ku aurar da wance, ku yi kaza, ka bar wasiya, khalas. Ka nemi afuwar jama'a. Sannan ka abuci jama'a nagartacciya cikin tafiya. Yi ƙoƙari a aikin hajji ka tabbatar da akwai malamai cikin tawagar tafiyarku. Hukumomin da aka ɗora musu ɗawainiyar aikin hajji, ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da kuna kama ma alhazan da suka biya kuɗaɗe maɗuɗai. Ku kama musu masaukai na gari. Ku kuma kiyayi ƙoƙarin fitar da mutane ranar 7 ga wata. Dole wannan bayani ya ringa fitowa ƙarara. Ran 7 ga watan Zulhijja sai kaga ana ta fitar da mutane daga gidajensu a Makka, madadin a bari sai washe gari ranar tarwiya yanda manzon Allah ya yi. Wannan ita ce maganar da na gaya ma hukumar alhazai na ƙasa NAHCON da muka wani taro kafin lockdown ɗin. Muka ce to kun gani ana samu fa ana wannan abu ɗin. Kawai sai ka iske ainihin alhazai miskine ana ta fitar da su, ana musu tafwij. Ha, to ai idan ba su fita cikin daren nan ba, washe gari in aka ce za a tsaya yanda annabi ma'ana yi ɗin nan, za a samu cinkoso. Ya jama'a, annabi ya ce khudhu anni manasikakum, ku zo ku ɗauki samfurin aikin haji daga gare ni. Al'aslu ayi aikin haji yanda annabi ya karantar. Na yadda ba ina kora larura ba ne, amma da muka taɓa bincike sai muka ga a ashe wato akwai hanya ta samun kuɗi ciki. Gwargwadon kai kawon alhazai, gwargwadon kuɗin da zai shiga aljihun wasu. To ku ji tsoron Allah. Haka duk malaman da aka ɗauke su ku je aikin hajji, idan ba ku karantar da mutane ba, sunan ku GSP, Government Sponsored Pilgrim. Ka iske malami ya ƙi zuwa ya karantar da mutane. Dan na taɓa samun wasu taron a Madina, ga malam wani, da na ce ina malaman, da ce wallahi malam ko ɗaya ba mu gansu ba. To akramakallah, ka ji tsoron Allah. Idan gwamnati ta ɗauke ka, ka je ka yi mutane wa'azi ka ƙi, wannan kuɗin da ka ci, ka ci haramun.
Kuma kai ka fi cancanta a ce ka fi kowa zunubi, saboda ka sani malami ne ka, kuma kana ba da mummunan wakilci, bad representation. Hajjin nan ba wasa ba ne. Sannan baya halatta gwamnati ta biya wa mutane aikin hajji in ba su cikin mutane guda biyar. Baya halatta gwamnati ta biya ma wani zuwa aikin hajji da kuɗin gwamnati, kuɗi na kuɗinka, kuɗin al'umma, sai in yana cikin mutum biyar. Farko malamai, saboda aikin hajji karatu ne tsagwagwa, to kana buƙatar ma'abota ilimi ne saboda su yi bayani. Da haka idan malami aka biya mai kuɗin gwamnati da estako da komai yayi, to amma sai ka sauke abin da, saboda idan ba kira mai ci gawai. Ɗaya kenan. Na biyu likitoci, saboda yanda aikin hajji karatu ne zalla, to kuma abu ne da ya shafi health situation. Shi yasa kake gani duk ƙasashe sukan aika da abin da ake kira albi'itha at-tibbiyya, albi'ithatu at-tibbiyya, medical mission, medical mission. Za ka gani dole ne a biya likitoci kuɗin aikin hajji da kuɗin gwamnati saboda kula yanda abin karatu ne, to kuma harkar lafiya ne. Uku kenan, na biyu kenan. Na uku, 'yan jaridu dole su yi rahoto. Alhazanmu na Kano, na gari kaza, suna ƙasa kaza, a ƙulla alaƙa tsakaninsu da gida, wannan babu laifi, a biyan su. Amma duk wanda aka biya ya je sai wannan aikin. Na huɗu, jami'an da ke kula da takaddu. An gane? Takaddu na mutane, tunda a diplomasiya ne, akwai buƙatar passport, takarda ta ɓace. Waɗannan jami'an dole a ɗauka a kular su. Sannan na biyar, jami'an hukumar alhazai, saboda jin daɗin su. A dole hukuma ta ɗauki nauyin su mana, amma a yi aiki tsakani da Allah. A daina zuwa kuma a ringa mutane wani lokaci ba gaskiya ba, an kama alhazai, wallahi gidansu, gidajensu, daga nan ma kuna jin kiran sallah a ainihin wato harami. An sha wannan, sai ka je sai ka ga an callara Alhaji wajen kilomita kusan 5 nesa da abin. Akwai wata unguwa ana kiranta Nakasa, in ce kun nakasa su, kun kai su Nakasa, to misali can Nakasa an nakasa su. Kaga mutum wallahi baya samun sallah a harami itlaqan, da yawa daga ciki, kuma alhali an yi ƙarya cewa an kama kaza kaza. Wallahi ittaqullah, a kiyaye. In an tsaya an yi abin da Allah ta'ala ce, komai na alkhairi zai tabbata. To da yake lokaci ya riga ya tafi, kila za mu sake koma kan wannan aya, wa atimmul hajja wal umrata lillah, saboda darussan da ke ciki na da yawa. Allah ta'ala ka samu dace, ka ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Wannan annoba ta COVID-19, Allah ka tsayar mana haka da dukkanin ƙasashen musulmi waɗanda suka koma zuwa ga Allah a cikin wannan yanayi. Ya Allah, ya Allah, Allah ka rubuta musu shahada idan sun mutu da imani. Allah ka kafi kowa sanin su ya rabbal alamin. Ya Allah, Allah ka haɓaka tattalin arzikinmu. Allah ka sa wannan annoba ya zama gagarumin alkhairi gare mu ya Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.